Wannan na cewa, menene hukuncin mutumin da ya yi wasa da gabansa har ya fidda mani a lokacin da yake azumi? Shin kuma yaya zai yi da wannan azumin nashi? Kafara dai akan sa ko ramako? Wannan tambayan ta yi kama da tambayan da ke biye da ita. Shi kuma yake cewa mutum ne yake jin tsoron afkawa a fitina ta zina. Wannan ya ba shi daman yakan yi amfani da gabansa har ya yi wasa da shi ya fitar da mani. Shin wannan shi ma hukuncin shi zina ne? Waɗannan tambayoyi suna da alaƙa da juna. Kafin mu amsa su, kusan babu Ramadan daga cikin Ramadan ɗin da suka gabata, ina jin uku ko huɗu ko biyar baya, face sai wata tambaya mai kama da irin wannan ta fito, kuma mafi yawa daga hannun matasa. Alamu na nuna cewa wato lallai ana yin wannan abun kenan akai akai. Lokacin da muka fassara Suratul Mu'minun, daidai faɗin Allah ta'ala, "Wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a zalika." Muka ce lafazin wara'a zalika ya shafi liwadi, ya shafi zina da matar da bata halatta a gare ka ba, ya shafi istimna'i, mutum yayi wasa da gabansa dan ya fitar da sha'awarsa, ya ɗebe sha'awa da wannan, duka ya shiga cikin wara'a zalika. Allah ya ce fa ulaika humul adun. Ta'addanci ne, baya halatta ga musulmi yayi istimna'i wai saboda gudun fadawa zina. Wanda yafi kowa iya ba da shawara shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya inganta hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana cewa, "Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj." Duk wanda ke da ikon da zai iya ɗaukan nauyin mace yayi aure, inji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ku matasa, faman lam yastati, ya ce wanda ko bai da ikon da zai iya ɗaukan nauyin mace, fa alaihi bisaw, ya riƙa yin azumi, fa innahu lahu wija. Azumin zai zama kamar dandaka ne a gare shi, zai karya masa sha'awarsa. To amma dai shawarar farko shine ka kukuta ka samu kai aure. A ƙarƙashin wannan muna ba da shawara ga iyayen yara su kula, jiya ba yau ba, halin da ake ciki a yanzu, ka samu wanda zai riƙe ‘yarka ma ka yi ma Allah godiya. A cire buri da tunanin sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. A sauƙaƙa ta yadda al'umma za su samu dama a riƙa samun auratayya a tsakani madadin samun zinace-zinace da 'ya'yan banza da ake haihuwa. Dole iyaye su yi ma kansu karatun ta natsu, su gane cewa 'ya'ya mata da Allah ya ba su ba wai jari ba ne ba. Ballantana mutum ya yi tunanin sai ka kama masa shago, sai ka zuba masa kaya, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Da ake wannan. Yanzu a bulus a kyauta ba macen da ba za ka samu ba, kuma ba wacce take da kyau da tafi ƙarfin kai talaka ka iya aurenta, babu ita yanzu, saboda sun yawa. Mata nagari da iyayensu roƙon Allah suke Allah ya kawo musu mazaje nagari. Amma sai ka samu mahaifi bai da hali, bai da ƙarfin da zai iya aurar da ya, amma ya cije ya ce sai ta yi makaranta, sannan bai da kuɗin da zai mata registration a cikin ta samu makaranta, ko ya sama mata admission ma ta ci gaba, ya gagara. In ka zo sai ya ce makaranta za ta yi, ta fara makaranta, a ana nan dai ana shirye-shirye. Haka za ta girma, ta balaga, ta kosa, ta koma jin haushin shi uban da mahaifiyarta, tana ganin sun cuce ta. Akwai wani malami da ya wallafa littafi, ɗan asalin ƙasar Saudiya ne, ya sama littafin Al'unusa. Abin nufi shine wato zaman gwagwarci babu aure, illarsa a cikin al'umma. Ya ɗauki ƙasashe ƙasashe, ya yi sampling irin waɗannan matsalolin barin 'ya'ya babu aure da matsalolin da ƙasashen suka fuskanta, daga ciki hadan nan Najeriya. Yana da kyau a samu wani mai dukiya ma ya ba da dukiyarsa a karanta wannan littafin a kafafen watsa labaru, kowa ma ya ji. Mata ne da kansu suke rubuta wasici, wasu gab da za su mutu, wasu ba su mutu ba, sun shiga duniya ne suka bar ma iyayensu wasici, aka harhaɗa aka fitar da wannan wasiyar a matsayin ka'idoji, ko da ta shekara 70 ba ta yi aure ba. Akwai ɗaya daga cikinsu wadda take cewa mahaifinta da kansa ke ba da bayanin abin da ya faru tsakanin shi da ita. Lokacin da ta gama secondary school ta kawo miji, sai mahaifin ya ce ba za ki yi aure ba sai kina da digiri. Ta je ta karanta shari'a, ta yi digiri. Ya ce ba za ki yi aure ba sai kin samu aiki. Ya sama mata aiki a kotu a daidai lokacin da shekarunta ya kai shekara 35. Ba ta da sa'anni a cikin waɗanda ya kamata su yi aure, duk sun yi aure. Da aka ta dawo ita kaɗai ne anguwa, sai dai ta yi mu'amala da kannenta.
Idan mutum ya zo gurinta, in ta ce masa shekaranta kaza, sai ce ba zan iya auren wanda ta kusa kare haihuwa ba, domin in ya aure ta a wannan shekarun, haihuwa nawa za ta yi kuma ya kare? Sai ya kama gabansa. Wannan ya sababta mata ciwo, ta kwanta a gadon asibiti. Ran da za ta mutu, mahaifinta ya zo kanta, sai ta ce, "Baba, zan yi addu'a, idan na gama ka ce amin." Ya ce to. Ta motsa bakinta, bai san me ta faɗa ba. Sai ta ce, "Ka ce amin." Sai ya ce amin. Ta sake maimaitawa, ta ce, "Ka ce amin." Ya ce amin. Ta maimaita na uku, bayan ya ce amin, sai ta ce, "Ko ka san me na roƙa?" Sai ya ce, "Ban sani ba." Sai ta ce, "Na ce Allah ya hana ka jin daɗin aljanna yadda ka hana ni jin daɗin rayuwata ta duniya sakamakon rashin aure." Ya ce kuma bayan wannan kalmar, kalmar shahada ta yi ta cika. Da kansa ya rubuta wasiƙar, malamin ya ɗauko ya sa a cikin littafinsa. Irin waɗannan suna nan birjik. Kai kana nan ba kawai, iyayen ƴaƴanka suna nan, madadin su maka addu'a tsine maka suke. Da haka in ka samu miji na gari, kawai ka aurar. Alhamdulillah, in yana da sana'a, ka yi addu'an Allah ya sanya masa sana'ar albarka. Mun gani babu wata sana'a daga cikin sana'o'i face Allah ya yi zarra da wani a ciki. Kaga mutum an ce tabarma yake sayarwa da, amma yanzu ya zama wani. Kuka yake sayarwa da, amma yanzu ya zama wani. Da sana'an shi awu, yanzu ya zama wani. Da yawa Allah ya daga a cikin sana'o'i, wani ma da yankan farce Allah ya daga shi. So kowace sana'a Allah ya sanya albarka a cikinta, za a samu nasara. Da haka ya kamata iyaye su kula da wannan. Mun gina ne akan irin wannan tambayan da matasa ke yawaita yi na yin amfani da wata hanya na ɗebe sha'awar su wadda shari'a ba ta yarda da shi. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Allah ya dace da mu.
Akwai tambayoyi guda uku da muka amsa a baya, wadda rabin tambayan muka amsa, ba mu amsa ƙarshen shi ba. Sai bayan na koma nake ta tunani, sai nake tuna cewa eh, lalle ban amsa shi duka ba. Tambaya ta farko, wani wanda ya tambaya dangane da istimna'i, mutum ya yi wasa da gabansa har ya fitar da mani. A ƙarshen tambayan ya ce menene hukuncin azuminsa, sannan kuma kafara zai yi ko ramawa? Na farko, mutumin da ya istimna'i da rana cikin watan Ramadan, azumin shi ya lalace. Sannan abin da ke kansa abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, ya tuba, domin yin istimna'in haramun ne, ya saba ma Allah a cikin watan Ramadan. Sannan abu na biyu, ya rama wannan azumin guda ɗaya, babu kafara a kansa. Akwai bambanci tsakanin wanda ya istimna'i da wanda ya sadu da iyalinsa cikin watan Ramadan. Shi ba kafara ba ne shi mai istimna'i, shi rama wannan azumin zai yi, sannan kuma ya jaddada tubansa ga Allah saboda ya saba ma Allah. Allah ya shirya da mu.